Za mu yi amfani da wannan damar mu tabbatar muku da cewa 'yan social media masu mukami da marasa mukami, babu cin zarafi ko rashin kunya ko faɗar bakar magana ga jagora Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Duk wanda ya yi wannan, za mu ɗauki mataki a kansa. Wannan shine saƙon na ƙarshe. Mai girma gwamna, da izinin ka nake mana fatan alkhairi. Allah ya sa a tashi da wannan taro lafiya kamar yadda aka fara shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna godiya ƙwarai da gaske, DG.
Wata sabuwa kuma ta ƙara ɓallewa tsakanin Abba Gida da kuma mataimakinsa, wato Kamar Aminu Abdulsalam. Domin a halin yanzu rahotanni masu ƙarfi sun tabbatar da cewa fa Kamar Aminu Abdulsalam har yanzu bai koma APC ba, yana tare da NNPP, wato jam'iyyar Injiniya Rabiu Kwankwaso. Kuma har yanzu rahoton da suke nuna an ce fa an bashi wa'adi, idan har bai koma jam'iyyar APC ba za a tsige shi. Kai jama'a, ashe tsugunna bata ƙare ba. Wal kamar da kowa sani da Abba Gida ya koma jam'iyyar APC, kuma mun gani ganin idan mai da Baba Ganduje ya ɗaga hannu ya ɗaga shi damƙa masa jam'iyyar APC a gaban jama'a. Wanda hakan bai yi wa Injiniya Rabiu Kwankwaso da kuma mabiyansa 'yan Kwankwasiya daɗi ba. Domin gani ganin idan mai da wasu daga cikin suka dinga yin resignation, suna ajiye aikin da suke a ƙarshen gwamnatin Abba Gida Gida. Amma sai dai mutum ɗaya wanda kusan ba a ji ɗuriyarsa tun da wannan abun ya fara ba shine Kwamar Aminu Abdulsalam. A inda rahoton da suka tabbatar da cewa fa shi a yanzu yana bayan Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Ta ɓangaren Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ko ya ce fa shi matsalan ma shine fa har yanzu mutane sun kasa da cewa wai Abba ya zagaya ya koma APC ya bar shi. Domin har yanzu ya ce fa akwai mutane sai ganin da cewa fa kamar da haɗin bakin shi ya koma, a halin kuma babu haɗin bakin sa. Sannan kuma yake cewa kamar su Baba Ganduje sun ƙwace masa akushi akan gwamnatin da ya naɗa. Baba Ganduje kwa interview da ya saka da BBC ya ce babu wani magana akushi. Baba Ganduje ce sai a tunanin shi fa gani yake ana kafa gwamnati domin ci gaban al'umma. Kuma APC ta kawo gwamna Abba Gida ta yi akan ci gaban mutanen jihar Kano, kuma ya ga da cewa akwai ci gaban, sannan ya ga dama ya join din APC. Kuma Baba Ganduje ya ce da cewa fa hannunsa a buɗe yake fa Injiniya Rabiu kusan yana so shigo APC, shi ma ya zo ya shigo. Wal har yanzu dai kowa ya zuba ido ya ga wani irin mataki Injiniya Rabiu Kwankwaso zai ɗauka. Domin ko da aka yi masa tayin shiga APC fa shi ya ce fa in dai ba wai mata shugaban kasa ko ba shi kusa za a bashi fa babu shi. Ya ce ba a gaya masa matsayinsa ba, dan haka ba zai koma ba. Amma Abba Gida ya riga da ya koma jam'iyyar APC. Har yanzu dai kusan abu biyu muke jira mu ga wani irin mataki za a ɗauka akan Kwamar Aminu Abdulsalam. Sai ɓangaren kuma har yanzu kowa sani 'yan Kwankwasiya an rabu gida biyu. Akwai wanda suke bin Abba Gida, akwai wanda kuma suna tare da Injiniya Rabiu Kwankwaso. Tambayar da ake yi mu a comment shine, shin Malam Amin Dora da kuma Sarkin Kano sun Rabiu suna wani ɓangare? Ko magana sani ban da wani matsala da wani ɓangare suke. Kawai fatan da nake shine tunda su manya ne, da Allah Annabi su taimaka su je su yi wannan tafkar hanci. To ya malam ranka idan Allah da Annabi a shigo wannan maganar. Allah sa mu dace.
Ita kanta kalmar siyasan Arabic word ne, kuma daga hadisi aka same ta. Ita siyasa ba bahaushiyar kalma ba ce, ita kanta a hadisi ta zo: kanat banu Isra'ila tasusuhum anbiya'uhum. Za ka hadisi ta zo. Babu yadda za a yi a ƙasar mu ta gyaru idan na ƙwarai suna ga wai tsaftansu ta fi ƙarfin su shiga cikin harkan jagorancin al'umma. Annabi fa yana addu'a da cewa, ya Allah, kar ka sa wani mutum ya shugabance mu wanda baya tsoronka kuma baya tausayin mu. Gome ce ku riƙa addu'a kada Allah ya jarrabe ku wanda bai tsoron Allah ya shugabance ku ko bai jin tausayin talakawa. So idan haka ne, ta za a guda? Amma wai duk wanda yake ga tsaftarsa ta yi tsanani da ya fi ƙarfin ya zo kusa da abin, to zai zauna wanda yake bai da tsaftan ya shugabance shi, ya kuma watsa barna da zalunci, kuma babu yadda ya iya.